Mai sauraro, barka da wannan safiya, ga kanin labaran. Dandazon mata daga sassan Najeriya sun yi zanga-zangar buƙatar neman ƙarin kujeru na musamman a majalisar ƙasar. A Jamhuriyar Nijar, bincike ya gano yadda kamfanoni masu zaman kansu ke take haƙƙin ɗimbin ma'aikatansu. Faransa ta bi sahu wajen ayyana Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. To, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mata sama da 1,000 daga dukkanin jihohin Najeriya ne suka haɗu a birnin Abuja don gudanar da tattaki na neman shigar da buƙatar su tare da ware wasu kujeru na musamman a majalisar dokokin ƙasar da ta jihohi wa mata kaɗai cikin gyaran dokokin da za a yi wa ƙasa. Matan, wanda suka haɗa da 'yan ƙungiyoyin farar hula da kare haƙƙin bil'adama, 'yan siyasa da dukkan sauran ɓangarori na rayuwa, sun ce ƙarfe-ƙarfen da ake musu tun a matakin fidda ɗan takara a jam'iyyun siyasa yasa ake danne su. Ga abin da ɗaya daga cikin matan da suka jagoranci tattakin, Zarawa Ahmad daga jihar Kebbi, ta shaidawa Muhammad Sani Abubakar.
Muna so a fitar da waɗansu seats a cikin seats ɗin da ake ba National Assembly da State Assembly, a ce ga waɗansu seats, wannan is meant for mata, sai mata su fito su yi siyasa a zaɓe su a wannan seat. Ya zama cewa akwai waɗansu seat da aka cire na National Assembly da wa'annan na mata ne kaɗai a kowane state a samu wannan seat. A wa'annan seats ɗin da nake magana ba za a tsayar da namiji ba, wa'annan seats ɗin na mata ne su kaɗai, saboda most of the jam'iyyun da ake magana ba su ma kai mata a wani matakin zaɓe da har za a ce ai jama'a ne ba su zaɓe su ba. So in abin ya fara tun daga party, suka san akwai wasu reserve seats da aka ajiye saboda mata, to ko suna so ko ba su so, wa'annan seats are meant for women, kuma matan ne za a zaɓe su a nan wurin. Tun daga primary, tun daga tsayar da ɗan takaran, tun nan ne ake fara dunguje mata akan tebul ɗin. So ta yaya za a yi sauran matan su zaɓe su, because ba su ma je inda za a je a yi zaɓen ba tun a primary? Shi yasa tun daga composition na political party muke so a samu mata wurin, beyond women leader da ake sawa. In an je wani taron ma, in tana nan saboda a ɗauki hoto a ce akwai mace ne, ba za ma a bari ta yi magana ba. So ba shi muke so ba.
Kalaman Zara'u Ahmad. An sake gano gawarwakin wasu 'yan sanda takwas a jihar Benue waɗanda ke cikin wani ɓangare na tarin jami'an tsaron da aka kashe yayin harin da aka kai musu ranar Juma'ar da ta gabata a cibiyar Agu da ke iyakar Katsina Ala da karamar hukumar Ukum, dukkaninsu a jihar ta Benue. Tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami ya tabbatar da samun gayyatar hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar don amsa tambayoyi kan harin da aka kai masa ranar 1 ga watan da muke na Satumba kan ayarin motocin rakiyarsa a jihar Kebbi, inda ya ce gayyatar wani ɓangare ne na binciken da ake don gano maharan, baya da tun farko shi da kansa ya shigar da kuki kan barazanar da rayuwarsa ke fuskanta. A Jamhuriyar Nijar, dubban mutane ne ke aiki a ƙarƙashin kamfanoni masu zaman kansu amma ba tare da sun amfana da wasu haƙoƙi da dama ba kamar dai yadda doka ta tanada. Ko baya ga ƙarancin albashin da ake ba su, kusan ana iya cewa mafi yawan ma'aikatan ba sa amfana da kuɗin fansho, balantana samar musu da inshorar kiwon lafiya kamar yadda ƙa'idojin ƙwadago na kowace ƙasa suka buƙaci. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Da babu dai aka ce gara ba daɗi, kusan shine abin da mutanen da ke aiki a ma'aikatu masu zaman kansu ke cewa. Abdulkarim Nasiru Jibo shine sakataren ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin aika kuɗi a Nijar.
Mutane ne wanda suke aiki tukuri, ba su da ɗaya rana na hutu, kuma mutane ne wanda suke aiki yawanci su duka ba a yi declare su a Caisse Nationale ba, kuma ba su da wannan taimakon da ake ce ma assurance maladie. Sannan mutane wanda suke aiki cikin hatsari, saboda yau kana aiki cikin kuɗi, baka da mai kula da kai ɓangaren tsaro, ai wannan yake sa ana zawowa ana tarda su, ana bugun su, ana amsa kuɗi, ana kai ga rayukan wasu.
Duk da cewa akwai ƙungiyoyin da ke rajin kare hakkokin irin waɗannan ma'aikata, amma kullum suna tare da matsala. Bahar Cika shine sakataren ƙungiyar ma'aikatan da ke aiki a ma'aikatu masu zaman kansu da ke Zindar.
Mahuta dai wadda muke ga sahiha, gwamnati ta hannunta a cikin wannan matsala, wadda za ta tirsawa su wannan uwa gidajen ma'aikatan na prive, idan ba su ɗauki ba matsalolin wannan ma'aikatan ba, za a rihe ma'aikatan su, wannan matsalar za ta ci gaba da wanzuwa.
To ko me yasa wasu ma'aikatan ba sa mutunta dokokin da suka tanadi jin daɗin ma'aikata duk da yanda aka tsara abin? Mamman Umaru, inspektan kwadago ne mai ritaya a Damagaran.
Akwai a gaskiya wanda su rishin sani ne shi yasa ba su bin doka, ko kuma matsaloli wanda shi mai ma'aikata yana kwaɗayi ya samu moriya a bisa kan ɗan aikin nashi isassa. Ma'aikaci na ɗaya ya kamata a baka albashi isasshe, a baka allowance iri-iri, kuma ya kamata a bisa kan aikinka a rinka ce kana ci gaba.
Shamsiyya Haruna, RFI.
Mali ta sake bayar da lasisin haƙar ma'adanai a sabbin kwantararin da take ci gaba da kullawa tsakaninta da kamfanoni na ciki da wajen ƙasar a ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga ga gwamnati. Majalisar Ministocin ƙasar tun a ƙarshen makon jiya ta amince da shirin gwamnati na bayar da izinin ci gaba da tunan albarkatun don ƙara yawan kuɗaɗen tafiyarwa a ƙasar. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso waɗanda suka samar da haɗakar AES sun sanar da shirinsu na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC a wani yunkuri da suka ce na da nufin tabbatar da zaman lafiya da kuma adalci a ƙasashen uku. Katafaren kamfanin yaɗa labarai na tashoshin talabijin mallakin Faransa Canal ya sayi hannun jarin takwaransa na Afirka ta Kudu MultiChoice kan dala biliyan 2 da miliyan 500 bayan shafe shekaru 2 ana tattaunawa. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoton.
Wannan na zama hada-hadar cinikayya mafi girma da ta shiga tsakanin manyan kamfanonin sadarwa biyu masu miliyoyin mabiya a sassan duniya. Da wannan matakin, kamfanin Canal Plus ya ƙara yawan mabiyansa zuwa mutum miliyan 40 cikin ƙasashe 70 daga nahiyoyin Afirka, Turai da kuma Asiya. Baya ga karɓe matsayi na ɗaya a Afirka wajen samar da tashoshin talabijin ga mabiyansa, kamfanin ya kuma ƙara yawan ma'aikatansa zuwa 17,000. A shekarar 2024 kamfanin mamallakin hamshakin attajirin Faransa Vincent Bolloré ya shiga zawarcin kamfanin MultiChoice mai headquarter Afirka ta Kudu, wanda kuma ke da ɗimbin mabiya a tsakanin ƙasashe masu amfani da harshen Turanci na Ingilishi. Canal Plus, wanda ke da rassa a ƙasashe 20 na Afirka, shine kamfani mafi girma ta fuskar yada labarai na tashoshin talabijin a ƙasashe 19 masu amfani da harshen Faransanci.
Dakataccen mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Riek Machar ya gurfana gaban kotun ƙasar da ke birnin Juba jiya Litinin don fara fuskantar tuhuma kan zargin cin amanar kasa. A cikin wani keji a gargama tare da tsauraran matakan tsaro ne aka gurfanar da dakataccen mataimakin shugaban ƙasar a gaban kotun, da yake lauyansa ya kalubalanci cewa kotun ba ta da hurumin sauraron wannan kara. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce daga jiya Litinin Faransa ta amince da Falasɗinu a matsayin cikakkiyar ƙasa mai cikakken 'yanci wanda za ta rayu kafaɗa da kafaɗa da Isra'ila. Macron ya bayyana haka ne a cikin babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York a daidai lokacin da wasu ɗimbin ƙasashe, ciki har da ƙawayen Amurka da Isra'ila irin Birtaniya, Canada, Australia da Portugal suka amince da hakan. Ga dai abin da Macron ke cewa.
Le temps est venu. C'est pourquoi
Ina iya cewa lokaci ya yi, saboda haka kamar yadda ta saba a tarihi dangane da wani batu da ya shafi yankin Gabas ta Tsakiya don samar da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. A yau ina shelanta cewa Faransa ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa.
Cette reconnaissance
Amincewa da hakan ba wai yana nufin cewa al'ummar Falasɗinu tamkar wani ƙarin nauyi ne ga duniya. Amincewa da baiwa Falasɗinawa haƙƙin da doka ta basu san ba zai haifar da wata illa ga haƙƙoƙin da Isra'ila take basu ba. Tun fil azal ba mu taɓa ja da baya game da lamarin da ya shafi kare muradun Isra'ila ba. Mun bayyana amincewa da Falasɗinawa ne saboda wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta iya samar da zaman lafiya ga Isra'ila. Ba mu taɓa ja da baya a tarihi matuƙar aka bijiro da wani zance da ya shafi tabbatar da tsaron Isra'ila, kai hatta ma a lokacin da Iran ta kai mata farmaki. Amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa na a matsayin gagarumin koma baya ga Hamas da kuma sauran masu ra'ayin nuna kyama ga Yahudawa da waɗanda ke neman ganin bayan Isra'ila.
Et veulent la destruction de l'État d'Israël.
Fassarar kalaman shugaba Emmanuel Macron da ke amincewa da halascin ƙasar Falasɗinu. A Italiya, ɗimbin 'yan ƙasar a birane daban-daban, ciki har da Milan fadar gwamnati ne, suka gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawan da ke Gaza, a wani yanayi da wasu masu tattaki na daban suka kange manyan hanyoyin birnin Rome don nuna goyon baya ga Falasɗinawa da ma kafuwar ƙasar su mai cikakken 'yanci. Da ƙasashen duniya na ci gaba da nuna amincewarsu da samar da 'yantacciyar wato ƙasar Falasɗina a wata guguwa wadda ba a taba ganin irin ta ba. Ƙasashen Turai da ake ganin suna da kyakkyawar alaka da Amurka irin su Birtaniya, Canada da kuma Australia a wannan karan sun sanar da amincewarsu da baiwa Falasɗina damar zama ƙasa mai cin gashin kanta, amma bisa wasu sharuɗa. A tattaunawarsa da Rukayya Abba Kabara, Farfesa Tukur Abdulkadir ya ce har yanzu da sauran rina a kaba, don kuwa amincewa.
Waɗannan ƙasashe kaɗai a fatar baki bata wadatar ba, gada yadda tattaunawarsu ta gudana.
Eto, za a iya cewa ci gaba ne, amma kuma kamar ci gaba ne na mai haƙar rijiya. Saboda cewa an amince da wanzuwar Falasɗinu a yanzu tasirin shirgagge ne. Muddin ba waɗannan manyan ƙasashe za su ɗauki batun ne su kai kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. In an je kwamitin tsaro ya tsallake a kawo babban zauren majalisa, daga nan gurin ta tabbata ita ƙasa ce. A yanzu kuma ita kamar mai sayar kallo ce a duka Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyi na duniya. Baya ga wannan kuma zanga-zanga da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke yi a Amurka da Turai yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara sawa lallai shugabannin waɗannan ƙasashe su tashi, domin daga ƙarshe in ba su yi hankali ba za a al'amarin zai rikide wata rana kusan ya zama ta da ƙayar baya bisa ci gaba da kisan kiyashi da ake wa Falasɗinawa.
E to, kamar tun da kayi batun koda ma an amince, watakila akwai yiwuwa kenan, me kake ganin zai kasance ganin cewa Isra'ila bayan wato mamayar da take yi yanzu haka a Gaza ta kuma faɗaɗa rikicin nata har zuwa yamma da kogin Jordan?
Wannan al'amari ba yau suka fara ba, a da iya cewa ba a taɓa samun riƙaƙƙiyar gwamnati ta 'yan ainihin masu ra'ayin riƙau waɗanda ba sa son zaman lafiya kuma ba sa buƙatar shi a tarihi irin wanzuwar su Benjamin Netanyahu, musamman a wannan zubin ba. Amma abu guda da ya kamata mu sani shine duk abin da za a yi a duniyan nan, muddin Amurka na ci gaba da marawa Isra'ila baya, muddin shugaba Donald Trump ne suke ci gaba da jan akalar siyasa Amurka, to Isra'ila ba za ta daina abin da take ba.
To da yake bayani yayin amincewar ƙasar Birtaniya da samar da 'yantacciyar ƙasar Palestine, Firaministan ƙasar Keir Starmer ya ce kada fa Isra'ila ta manta irin wannan abun da ake yi yanzu na amincewa da Palestine shirinsa ne sak aka yi kamar shekaru 70 da suka wuce wajen samar da ita Isra'ila. Ba ka ganin wannan abu ne da yake kama da zai iya yiwuwa?
Ba haka ba ne ba, tsari ne da aka da shi tun ran gini ran zane, tun kafin tun lokacin barkewar yaƙin duniya na farko. Saboda haka wanzuwar Isra'ila a bayan yaƙin duniya na biyu al'amari ne da ya ginu a bisa raɗi da amincewar da waɗannan manyan ƙasashe da suka ƙaƙaba suka yi kansu alkawari dama na ƙirƙiro Isra'ila, waɗanda kuma suka samu nasara akan sojojin Nazi, waɗanda ƙarshe kuma duniya ta dawo hannunsu. Saboda haka yanayin duniya a 1945 zuwa da 48 ba iri ɗaya ne da yanayin duniya a yanzu ba. Abinda dai kawai muke iya kallo shine za a samu canje-canje, canje-canjen da daga ƙarshe kuma za a zama dalili wala Allah na kawo ƙarshen danniya da ƙasa ɗaya kawai take wa duniya da amfani da ƙarfin tattalin arzikinta ko kuma ainihin kuɗin ƙasarta da kuma yanda za ta musguna wa kowace ƙasa a duniya da kuma goyi bayan kowane irin zalunci.
Faɗaɗa mana, Profesa, faɗaɗa mana abin da kake nufi da wannan tsokaci, ma'ana kana ganin wannan yaƙin da ake yi yanzu haka zai iya kawo ƙarshen Amurka kenan?
Wannan yaƙi ko da bai kawo ƙarshen Amurka a matsayinta na ƙasa da take cin karanta ba babbaka, take amfani da dala Amurka wajen kare tattalin arzikin ƙasashen duniya, take amfani da ƙarfinta wajen mara wa kowane irin shugaba na kama karya a duniya. Duk.